Tashi wata nana. Wa za ya mai da halin ɗan Fodiyo? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tana. Ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tana. Wa za ya mai da halin tabbata tuta Shehu tana. Wa za ya mai da halin ɗan Fodiyo in ba za Ahmadu Bello ba ne ba.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, musamman abin da ya shafi tafiyar gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. Wani ɓangare na ci gaba da ilmantar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa, a wannan makon shirin na karɓar baƙuncin jami'ai ne daga hukumar nan mai kula da sha'anin makarantun gaba da sakandare manya, wato Senior Secondary School Management Education Board a jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin shugabar ita wannan hukuma, Hajiya Hauwa Kulu Ibrahim Na'ala. Hajiya, muna miki barka da zuwa.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tare da ita akwai Malam Hassan Kabiru Tsafe, wanda shine daraktan mulki a ita wannan hukuma. Akwai Malam Mukhtar Hamza Gusau, wanda shine darakta mai kula da sanya ido da kuma tantancewa, wato monitoring and evaluation. Sai kuma Hajiya Hauwa Umar Faruk, wadda ita ce darakta mai kula da lamuran makarantu, wato Director School Services. To su ne suka yi wa ita Hajiya wato rakiya a wannan zaure namu na watso muku shirye-shirye, kuma yau da su ne za mu tattauna cikin sa'a ɗaya domin jin inda aka fito, inda ake da kuma inda aka dosa game da aikace-aikacen ita wannan hukuma. Kuma kamar yadda shirin ya al'adanta, idan muka yi matashiya za mu buɗe layi don ba ku damar bugo waya ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu da za mu tattauna a kai. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Hajiya, duk da cewar wannan shine karo na biyu da wannan shiri ke karɓar baƙuncin wannan hukuma taki, zan ga zai fi dacewa mu soma don amfanin waɗanda ƙila wannan shine karo na farko da suke kallo kuma suke sauraron karɓar wannan baƙunci naku, da jin taƙaitaccen tarihin kafuwar wannan hukuma taku.
Oh, masha Allah. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai, wannan hukuma ta karatun manyan makarantun sakandare, wato Senior Secondary Education Board, an ƙirƙiro ta a jihar Zamfara da kafuwar wannan gwamnati mai albarka. Ko da yake tun shekarar 2004 akwai ta a ƙasa baki ɗaya, wato akwai National Senior Secondary Education Commission wadda take da mazauni a Abuja. To alhamdulillah, da zuwan wannan gwamnati, mai daraja gwamna cikin hikimarsa da kuma baiwar da Allah ya masa, ya lokacin da yake gyaggyara ma'aikatun gwamnati, wato MDAs, Allah ya sanya wannan hukuma an kafa ta, kuma cikin yardar Ubangiji sai ya kasance ni ce na zamo wadda za ta shugabance ta a halin yanzu. To wannan hukuma an kafa ta kamar yadda na faɗa cikin 2023, lokacin zuwan gwamnatin mai daraja Gwamna Dauda Lawal, da niyyar inganta ilimi a cikin jihar Zamfara. Sanin kowa ne, mai daraja gwamna ya ambata sa dokar ta ɓaci a kan ilimi, domin ganin halin da aka sami ilimi wanda ya kai har lokacin da yara idan sun ƙare secondary school ɗinsu ba su iya rubuta jarabawa saboda ɗimbin bashin da ake bin gwamnati kuma ba a biya ba.
Bare su wuce makarantu
To balle su je ta gaba. To wannan gaskiya muna ƙara yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da tunanin wannan gwamna da kuma Allah ba shi iko ya kuma zaƙulo mutane waɗanda za su taimaka masa kamar shi kwamishinan ilimi da na wannan jiha, Malam Wadatau Madawaki. Alal haƙiƙa wannan hukuma tana na'am da irin yadda ake gudanar da ayyukan ci gaba na ɓangaren ilimi a wannan jiha.
To takamaimai Hajiya, wane nauyi aka ɗora ma wannan hukuma?
To nauyin kam yana da yawa. Amma dai kaɗan daga cikinsu ko kuma mafi yawancinsu shine kula da tsarawa da kuma ba da shawara game da sha'anin ilimin babbar makarantar sakandare, wato kamar yadda na faɗa, senior secondary, daga SS1 Zuwa 3.
zuwa 3.
To kuma haƙƙin wannan hukuma ne na ganin cewa an inganta muhallin karatu wanda ya ƙunshi abin da ake cewa infrastructures, wato daga azuzuwa da ɗakunan gwaje-gwaje da ɗakin karatu da su ICT duka. Wannan hukuma ita take da haƙƙin ta tabbatar da cewa an inganta waɗannan gurare da kuma ɗakunan baccin yara. Wato dai duka gine-gine a cikin makarantu, yanayi na koyo da koyarwa a cikin makarantun nan.
kyakkyawan yanayin koyo da
Sannan kuma akwai tabbatar da cewa shi ilimin kanshi na manyan makarantun sakandare an bi kuma an tahiyar da shi kamar yadda ya kamata. Don haka wannan hukuma take da haƙƙin ba gwamnati shawara ta hannun kwamishinan ilimi na dukkan abin da makarantu ke da buƙata da kuma shi karatu kansa tun daga malamai har zuwa ɗalibai da wuraren da ake karatu ɗin. Kuma sannan wannan hukuma ita take kula da tsakani na jihar Zamfara da kuma ita uwar, mu ce federal government, wato ta hannun commission ɗinmu da yake Abuja. Ita ne za ta kai da kawowa ganin cewa abin da a haƙƙin jihar Zamfara an samo shi kamar dai yadda hukumar UBE take yi. To kuma cikin yardar Ubangiji, Allah ya ba mu iko muna iyakar gwargwado, muna mu'amala kyakkyawa da karɓuwa ga wannan hukuma ta ci gaban karatun senior secondary a can Abuja ɗin. Da kuma sannan a nan gida ma haƙƙinmu ne na mu ga cewa an daidaita wato karatu cikin jiha na duka waɗannan makarantu, waɗanda wani gefe ta shaho har da makarantu masu zaman kansu. Ana tabbatar da cewa dai shi yaro na jihar Zamfara ya samu ilimi kamar yadda ya kamata domin haƙƙinsa ne na rayuwa. Ya ga cewa an haɗa ilimi tun daga inda ya kamata, daga ƙarewarsu na ƙaramar sakandare wato JS3, to duk abin da ya ɗaga sama har zuwa jarabawarsu da wucewarsu zuwa manyan makarantu wato tertiary institutions, wannan hukuma an ba ta nauyin ɗaukar shi. Kuma wani babban aiki shine wato haɗuwa da sauran masu son a ga cewa ilimi ya ci gaba, wato collaboration da tsakanin masu ruwa da tsaki, na ganin cewa ita gwamnati ta yi nata, sauran al'umma waɗanda suke masu zaman kansu kamar shugabanninmu wato masu alfarma sarakuna da kuma ƙungiyoyin PTA da ƙungiyoyin SBMC, wato waɗanda suke masu kula da makarantu, hatta ma ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai na makarantu. Duka dai wannan ya rataya a kanmu na ganin cewa an tafi tare da su, an yi aiki yadda ya kamata. Kazalika wannan hukuma ita ce da haƙƙin zaƙalo waɗanda suka cancanta a yi musu Shugabancin makarantun secondary school duka a cikin Zamfara.
Wato Principals kenan.
Wato principals kenan da mataimakansu, vice principals. To a kaɗan kenan daga cikin waɗannan ayyukan da muke, kuma cikin yardar Ubangiji da taimakon da gwamnati take bamu, muna iyakar ƙoƙarinmu.
Masha Allah. To Hajiya, daga shekara ta 2023 da aka kafa wannan hukuma zuwa yau, me za ki shaida wa masu kallon mu na muhimman nasarorin da kawo yanzu wannan hukuma taki ta samu?
To alhamdulillah, gaskiya an samu nasara ba kaɗan ne ba. Kuma kamar yadda duniya take shaidawa, babban nasara ta farko shine kula da shi kanshi ɓangare na ilimi. Wato duk abin da ake son a yi a samu nasara, sai an samu gwamnati da shugaba mai kishin wannan al'amari. A turance ana faɗin kamar policy na gwamnati ya zamanto education friendly. Wato yana son ɓangaren ilimi.
baiwa ɓangaren ilimi kulawa da ta cancance shi.
To kuma da hawan mai daraja Gwamna Dauda, a cikin iyawar Ubangiji ya nuna wannan wurin da ya kafa dokar ta ɓaci a kan ilimi, kuma ya yi abin da ya kamata. Kamar yadda na faɗa da farko, an iske ɗimbin bashi da hukumomin da ke gudanar da jarabawa ta ƙarasa karatun sakandare suke bin wannan gwamnati.
WAEC, NECO.
Har ya kai ma an dakatar da mu daga rijista Na ɗalibai.
na ɗalibai.
Don haka idan suka kai aji shida, sai dai ko su koma private ko kuma su je wasu wurare su yi wannan jarabawa idan har Allah ya taimake su. Wasu kuma iyakar karatun kenan. To amma cikin hikima ta Ubangiji, sai mai daraja gwamna ya biya kuɗin jarabawan nan bayan ya yi zama na musamman da waɗannan ɓangarora, wato WAEC da NECO da su NABTEB da su NBAIS a Zaria. Kuma aka cimma wannan yarjejeniya. Yanzu maganar da muke, Allah ya ba shi iko duk ya biya bashin da ake bin wannan jiha, kuma su kansu ta ɓangaren su duk sun kawo certificates ɗin da yaranmu ba su samu ba shekaru 14 da suka wuce.
Gabaki ɗaya an biya an kawo.
Gaba ɗaya an biya.
Lallai wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Kuma Alhamdulillah. Don haka wannan dole ne mu ci gaba da yi ma Allah godiya da ya bamu wannan haziƙin gwamna kuma mai son ci gaba ga al'ummarsa. Bayan wannan, mun ga yadda aka tallafa ma su kansu ma'aikata. Biyan albashi kan kari ya sa malamai sun duƙufa, sun mai da hankali ga aiki yadda ya kamata. Sannan waɗanda suka gama suna cikin wani hali, ko da suna son su ba da tasu gudunmawa daga baya, wato pensioners, su ma an biya musu. Don haka waɗanda suke nan ciki suna ganin cewa akwai tashin hankali idan sun ƙare tun da babu pension. To kowa hankalin shi yana cikin natsuwa, da ka ƙare ka aji, ka rubuta ka ajiye, Insha Allah za a biya ka haƙƙinka.
Za ka samu haƙƙinka.
Sannan nasara kuma, tun ban ƙarasa da nan cikin gida ba, shine kyakkyawar hulɗa tsakaninmu da Abuja. Duk wani abu da yake tasowa suna sanar da mu, suna kiran mu taro, suna kiran mu kuma wurin tarurruka da ya kamata mu halarta. Sannan suna sanar da mu abubuwan da suke buƙata, saboda ita kanta hukumar ta Abuja ta ɗan samu wani tsaiko, zuwan wannan gwamnati ne har aka fara bata ayyukan da take.
Ta farfaɗo.
A halin da muke ciki ma ta fara aiwatar da gyaran makarantar Shinkafi, inda za a zuba duk ayyukan da ya kamata, to computers ne, wato ICT centers da laboratories, ɗakunan gwaje-gwaje, da gyaran ɗakunan baccin yara da azuzuwansu.
Science Secondary School kenan.
A Science Secondary School Shinkafi.
Na'am.
Kuma sun kira mu, akwai shiri da suke na Operation Grow What You Eat. Ana so a koya ma yara Noma tun daga wannan ɓangare din nasu na senior secondary.
noma.
Yanzu haka muna da desk officer, kuma gonar da muke noma a makarantar Ɗan Gwaggo Bungudu, yanzu haka sun girbe abin da suka noma.
Masha Allah.
Daga can suke nuna muna da ɓangarorin da ya kamata a matakin da ya kamata haka To su ma senior secondary din, wanda shike sun ba da shawara jiha ta faɗaɗa abun kamin su ma ƙarfin su ya zo su inganta shi, ƙara inganta shi cikin jihar.
Wato irin abin da matakin UBE suke yi a matakin ƙananan makarantun sakandare na.
To kuma akwai Irin kiran da suke mana na tarurruka kamar inclusive education. Yanzu sanin kowa ne ana son ilimi ya kasance kowa da kowa, tunda haƙƙi ne na ɗan adam.
Ba sai wane da wane
ba. Sai wane da wane ba, da mai buƙata ta musamman da yadda shi ma kanshi wanda baya da wata naƙasa, to duka a game cikin makaranta a yi. To akwai ɓangare da yake kula da wannan, kuma sun sa mu ciki, kuma Allah ya taimake mu ana kula da shi a cikin wannan jiha kamar yadda ya kamata.
Masha Allah.
Akwai gasanni da suke tasowa. Kamar yadda muka sani, yanzu duniya ta kasance cikin ta koma na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Akwai karantun da ake mana na online, wato ta hanyar intanet ɗin, ana ba malaman mu horo. Yanzu haka mun kai rukuni na biyu waɗanda ana ɗiba malamai 25 biyar, Ana koya musu, ana ba su horo akan na'ura mai ƙwaƙwalwa domin su ma a ci gaba da koya ma ɗalibai.
wannan horo ɗin.
Akwai wasanni da gwaje-gwaje. Kwanan baya ma mun je Keffi da gwamnatin Nasarawa State, da gwamnatin tarayya ta shirya wani a ƙarƙashin wani ƙungiya, wato Globe. An je da yaranmu, kuma alhamdulillah su suka yi na huɗu ga abin da suka yi na irin kwalaben nan na shan ruwa waɗanda an sha a zubar bola. To maimakon a tara ƙazanta da kuma ɓata guri, ana iya tattara waɗannan a yi mana tiles ɗin nan da muke gyaran gidajenmu da su. Kuma yaranmu sun nuna hazaƙa gurin, sun samu kyakkyawan yabo da jiha ita kanta, da ya kasance mun samu mu halarta, wasu jihohi ba su samu zuwa ba. Amma duk da haka dai jihohin da suka tafi, mu ne muka yi na huɗu. Kuma a nan cikin gida akwai kayayyakin aiki da ake siye ana rarraba mu makarantu kamar ta hannun Agile. To babban aiki shine gyare-gyaren makarantu. Yau duk wanda ya shigo jihar Zamfara, cikin iyawa ta Ubangiji, ya san an samu canji. Su ɗalibai, bancin wannan matsala da muka samu ta tsaro, za su ce makarantun nan su an inganta su fiye da yadda ake zato. Idan mutum ya je makarantar Jigas ko science ko sauran dai makarantu ga su nan, ya ga yadda aka gyara, aka inganta, kuma aka faɗaɗa makarantu na kasancewa da su ilimi yadda gwargwado yadda ake da buƙata. Domin ba a karatu babu practicals. To kuma ba a karatu ga yanzu ba na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Duk makarantun nan da mai daraja gwamna ya sa aka gyara, alhamdulillahi an samu su ɗakunan wa'annan gwaje-gwaje. Kuma an wurin makarantu wajen 'yan mata su ma an samu su wurin da za su dafe-dafe domin a inganta rayuwarsu bayan sun ƙara makaranta.
Hajiya, na san ba iyakar su kenan ba, amma dai bari ki ɗan nisa. Akwai wani abu mai muhimmancin gaske wanda ina ga shi yasa kuka yi sashe na musamman har kuke da darakta mai kula da shi, abin da ya shafi sanya ido a yadda makarantun ke gudanar da ayyukansu da kuma tantance ƙila inganci ko akasin hakan. Wanda duk wanga ƙoƙari da ita gwamnati ke yi, abin da ake so a ga tasirin abun a aikace ɓangaren ƙwazon su ɗalibai da malamai. Me kuka yi ta wannan ɓangaren?
To alhamdulillah, a kasancewar wannan ɓangare, in ce department na monitoring da evaluation, wato ba wani aiki da za a yi nasara face an samu wannan gurin. Dole ne ana bibiyar ayyukan da aka ba malamai da shugabannin makaranta da su kuma ɗalibai abin da suke yi. A ga cewa dai wa'annan uku ɗin sun tafi tare, kuma ana samun fahimtar juna da goyon baya. Domin ko malami yana son ya karantarwa a cikin aji, in ɗalibai ba su ba da goyon baya ba, ba za a samu nasara ba. Sannan idan ma makaranta, komi hazikancin shugaba, idan Allah bai sa ya dace da malamai masu hazaƙa ba, masu son da kishin abun, sai a samu matsala a kai. To alhamdulillah, wannan ɓangare yana fita akai akai, yana dubo ayyukan da ake cikin makarantu, yana kawo rahoto, kuma muna kiran, muna bi bayan an dubo matsalolin makarantu, ana sake zuwa a gani bisa ga shawarwarin da aka ba su da inganci, a ga sun isar da wannan abun ko kuma babu. Idan muka samu akwai akasi, still za a sake a kira shugabannin Kuma sannan a koma a tattara SBMC da PTA ɗin domin a yi magana tare da su. Alhamdulillah, irin wannan muna haɗuwa tare da PTA da SBMC, kuma gwargwado ganin himma da irin yadda mai daraja gwamna yake cika alƙawuran da ya yi, sai ga mutane suna ta haba-haba da mu. Mutane ba wai sai sun jira mu mun zo mun iske su ba. A'a, da sun hangi wata shawara ta musamman a cikin makarantu da suke garurukansu, sai ka ga ɗaya kurin sun zo sun ba mu tambihan abin da ake ciki, wanda za mu iya taimakawa nan take mu je mu taimaka, wanda kuma sai mun haɗo da ita Ministry of Education, sai mu je mu kai ma shi mai girma kwamishina rahoto domin a taimaka musu.
Na'am. Wato wannan ɓangare, Hajiya, kamar rikici yana da matuƙar muhimmanci. Don sau tari ana danganta shi a matsayin abun da ƙila makarantu masu zaman kansu suka tsere ma na gwamnati. Na ana sanya ido, ana ganin su malamai suna yin abun da ya kamata da sauransu. To la'akari da cewa makarantun gwamnati suna da yawa, kuma ƙila an ka ce koyaushe sai kun sanya ido a kowace makaranta, abu ne ƙila da za a ce ba zai yiwu ba. Amma shigowar wannan tsari na fasahar sadarwa ta zamani ƙila zai taimaka muku wajen samun gudanar da wannan aiki cikin sauƙi. Ya kuke rungumar wannan tsari?
Wato ba shi kaɗai ba, alhamdulillah. Cikin nasarorin da muka samu shine ƙirƙiro zonal, wato gunduma-gunduma na yankuna. Yanzu da ko da wannan gwamnati ta zo, muna da zonal education offices wato guda huɗu. Amma cikin yardar Ubangiji da tunani mai zurfi, an zauna a makarantar, ma'aikatar ilimi, an shawarta cewa a ƙaro su domin su zama kusa ga makarantu da kuma kusa ga al'umma. Kuma wannan tunani gaskiya ya yi domin ya ba da abin da ake da buƙata. Yanzu muna da waɗannan gundumomi guda bakwai.
Maimakon huɗu.
Maimakon huɗu. Idan ka lura shine kowace mazaɓar ɗan majalisar tarayya.
Ok, tarayya.
Tarayya, wato representatives. Wato kowace local government biyu an haɗe su aka yi ma zonal office. Kuma alhamdulillah, tare da kulawa da ba da goyon bayan ciyamomi na local government, ayyukan suna tafiya tare kuma ana ganin hasken al'amari. Yanzu kamin zuwan wannan gwamnati, daman saboda matsalar tsaro, akwai makarantun nan da aka rufe na cikin ƙauyuka. To su mutanen da kansu su suke ƙungiya su zo su same mu, su dai a buɗe musu makarantarsu, ko kuma su fara buɗewa daga can sai su ce mu zo mu gani, mu taimaka musu da abin da ya kamata. Wannan babban nasara ce saboda na'am da girmamawa da wannan gwamnati, ganin cewa aikin dai da ake yi da gaske ake yin shi, kuma ganin cewa lallai lallai ba a sa son zuciya ga wani al'amari. Kuma cikin yardar Ubangiji Allah ba mu iko, zonal directors ɗin nan da aka ɗauka dukansu masu son su yi ne, domin tsofaffin shugabannin makarantu ne.
Sun san ciwon abin.
Sun san ciwon abun. Kowa ya zama kamar dai ma gasa tsakaninsu. Da ka yi magana za ka ga an garbata. Kuma da ka ce a tashi a dubo wuri kaza, za ka je a yi. Kuma wannan maganar da ka yi ta na'ura ta musamman, wato ta mai ƙwaƙwalwa, wato ta hanyar intanet ɗin nan, kuma ita kanta muna amfani da shi domin muna kira idan ya zamanto cikin abu na hanzari ne, muna kiran principal kai tsaye mu yi magana da su. In ta kama ma mu yi video call mu ga inda al'amuran nan suke.
Daga ofishin
Daga cikin ofis abubuwan duk da ke gudana, alhamdulillahi. Saboda me? An taimaka mana, an nuna mana muna iya mu yi wa'annan abubuwan kuma ba katsalanda. Saboda duk wani mataki muka ɗauka na rashin kyautata wa shugabannin makarantu, to a nan gaskiya sai in ƙara girgiza ma mai girma kwamishina, ba ruwan shi, bai sa muna baki. Iyaka dai mu je mu kai mashi inda ma yake da buƙata ne irin a inganta. Amma bai taɓa cewa don me kuka yi kaza ba. Saboda mu kuma cikin riƙon amana mun kula da cewa abin da ya kamata mu yi shi, saboda mu bi ƙa'ida, tun da an riga an shimfiɗa, akwai ƙa'ida, akwai dokokin da ya kamata a bi. Su kuma shugabannin makarantu a ko da yaushe muna da kyakkyawar hulɗa da su, mu kira su mu ba su shawara idan mun ji wani abu, ko kuma su su zo su nemi shawarar mu, ko kuma mu tura musu jami'ai kamar ta ɓangaren monitoring ɗinmu.
Domin a duba.
Masha Allah. Har yanzu kan su jami'an sanya ido, akwai wani abu da aka yi na ƙarfafa musu gwiwa, musamman ɓangaren ababen hawa da ƙila kuɗaɗen allowance allowance?
To, ka san shi sabon abu idan ya fara da matsala. Amma kuma duk matsalar da take nan, ni dai alhamdulillah zan gode abokanan aikin da aka haɗa ni da su, wato masu sadaukar da kai ne, yin aiki na tawali'u. Ba wanda baya son kuɗi, amma cikin iyawa ta Ubangiji suna aikin nan ko babu kuɗin. Mu kuma muna zuwa mu hita duk inda muka nemo mu samu mu basu kamin gwamnati ta biya mu. To shi yasa aikin yake tahiya kamar yadda ya kamata. Kwanan nan cikin yardar Ubangiji, yana ɗaya daga cikin kuma nasarori da kuma abin da za mu gode ma mai daraja gwamna, ya ba mu bus wadda za mu iya hita mu je ko ina. Tun ranar da ya ba mu bus ɗin nan, kamar wani abu da ake jiraye, kullum sai mun samu wani assignment da sai mun hita.
Ko amfani da ita.
Amma kaga lokacin da ba mu da bus ɗin nan, aro muke. In za mu fita sai mun aro kamar local government, Allah ya saka musu da alkhairi. Kwamishinan ko da yaushe yana ba mu, har wadda ba mu so mu ansa, dole mu ansa wani lokaci. Akwai motar da shi honorable commissioner ya gyara mu ANCOPSS da wasu makarantu, to sai muna aron su muna hita mu yi aiki. Kaga a ka'ida mu ba haka muke so ba, domin ba mu son su san yadda movements ɗin mu suke.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu alhamdulillahi wannan bus tana nan mallakin mu ce, kuma ta ji da gani, wadda shike muna ganin da yardar Ubangiji duk wani aikin da za mu yi ba mu ƙasa a gwiwa a kan shi.
Wato ta ƙara muku ƙarfin
Ta ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Masha Allah. To Hajiya, muhimmancin samun jajirtattun shugabanni a matakin su waɗannan makarantu ba ƙaramin tasiri zai yi ga sauƙaƙa ayyukanku ba.
Ƙwarai.
Wani ƙoƙari ko wannan hukuma taku ta yi na ganin cewa an samar da haziƙan shugabannin makarantu ba tare da nuna son kai wajen samar da su ba?
To wannan Gaskiya a yanzu ai ka ji shiru.
Kamar yadda ake zargi a baya.
Tun da gwamnatin nan ta zo, kuma Allah ya sa muka zo aka ba mu haƙƙin kuma gudana da kula da sha'anin shugabanci na makarantu. Mun zauna mun yi nazari, kuma mai girma kwamishina ya aminta. Sai da muka zauna muka fahimta, muka kalle su, muka karance su waɗanda muka iske kamin ma mu yi wani canji. Wanda shike wannan ya ba mu dama waɗanda suke son su yi aiki da kansu sai kaga sun zo sun nemi ayyukan da ko kuma sun zo sun kawo shawarwarin da ya kamata. Kuma hitar da muke, su jami'anmu na monitoring and evaluation suna kallon hankalin kowa da abin da ke gudana. Sannan kasancewa a ce principal, to dole ne sai ka yi vice principal, wanda shike a nan ne za ka koyi wannan aikin. Ba principal ɗin da aka ɗauka a yanzu kai tsaye face ya tako wannan mataki.
kai tsaye ya zama Ya taɓa zama vice.
Ya taɓa zama vice, kuma ba wai na shekara, watanni ko shekara ba. Kuma vice ɗin nan mun tabbatar da cewa yana ba da gudunmawar shi sosai na ci gaban makaranta. Kuma su kuma vice principals ɗin muna zaƙalo su a cikin tsofaffin malamai makaranta waɗanda ke taka rawa, kamar irin su examination officers ko senior masters, waɗanda dai da su ake gudanar da makaranta. So kamin ka kawo mataki mataki ne. Kamar in ɗan kauce, ni lokacin mu ɗin da zuwa mu mun fara karantarwa, an ba mu class mistress ko master, an ba mu house mistress. To duk ba ka ƙin wa'annan, saboda su ne za su taimaka maka. Na zama health mistress, na dawo admission mistress, na dawo aka bani vice principal.
Har kin zama principal.
Kuma har na zamanto principal. To wannan mataki muna dubin tarihin abin da mutum yake yi ya har ya kasance.
Wannan zai taimaka mashi in ya kai matakin da ƙoli ƙwarai.
Ƙwarai. Aikin ma Sai ci gaba ɗaya ne zai yi da shi.
Ƙwarai da gaske, na'am. To ta ɓangaren ba su horo akai-akai, musamman abin da ya shafi yanayi na zamani, me kuke yi?
Wato muna iyakar ƙoƙarinmu. A yanzu haka muna da memo a gaban mai daraja gwamna wanda yake ya nuna mana sha'awar da shi ya son a yi wannan horon. Kuma insha Allahu da ya kasance shi mutum ne mai faɗa da cikawa.
Muna da yakinin zai muna wannan, amma kamin mu kai ga nashi, mu nan muna kiran su a tamu a hukumance, muna zama da su wata-wata, muna lurar da su abubuwan da ya kamata. Idan har akwai matsala, mu tattauna wa'annan matsaloli tare da su, sannan kuma mu ja su su koma gundumominsu, su kuma su ci gaba da sanar da sauran firinsifofi ɗin. Wato kamar ita ANCOPSS, wadda take ita ce wa ƙungiya ta duka shugabannin makarantu. To kuma ko da yaushe in ma wani principal ne ya samu matsala, za mu kira, tare da su ake ɗaukar matakin da duk ake ɗauka. Ba da daɗewa ba, kwanan baya na kai ziyara a kan muka haɗu da dukkan principals wanda shike ɓangaren Northern Zone, muka haɗu da su duka principals ɗin, muka haɗu da su, wato na ɗan majalisar dattawa.
Yankin arewa.
Wato Mun haɗu da su a Ƙaura, wanda shike ya ƙunshi principofi na Birnin Magaji da ita Ƙaura kanta, Zurmi da Shinkafi.
Zamfara ta arewa.
Kuma washe gari muka wuce muka je Talatan Mafara, inda muka haɗu da wa'annan na local governments ɗin guda shida. Sannan muka dawo nan gida kuma muka haɗu da principofi na wa'annan local governments ɗin guda huɗu. Alal haƙiƙa, wannan haɗuwar da kansu suna bayyana da cewa sun ƙaru kuma suna fatar a ci gaba da yi. Kuma kamar yadda muka gani, guri ne na mai daraja gwamna na a inganta, wato ko da yaushe capacity building yake. Mu kanmu muna ganin abin da yake, yana zama da mutane, yana lurar da su ga abubuwan da ya kamata, ko kuma a ɗauko ƙwararri a koya maka salon mulki, shi kanshi wani abu ne. Kamar wannan jan hankali ma da ya muna kwanan nan, na ɗauko wannan mace ta farko da ta je duniyar sararin samaniya, wato duniyar wata.
Ta zo jihar Zamfara da ba da jimawa ba.
Ba da jimawa ba. Ta zo muka wuni da ita cikin abun ga tare da yara. Kuma abun ban sha'awa, da shi kan shi da wakilan shi, wato wakilan majalisar zartarwas ɗin shi, da uwar gidan shi, da sauran jama'a, muna tare da ita aka yi ma jama'a bayani, ta zauna, yara suka ganta.
Dai ƙarfafa ma yara
Aka ƙarfafa ma yara gwiwa na ganin cewa fa ba wani abun da ba za su iya kaiwa ba a rayuwa. Ga ta ta je duniyar wata, an nuna musu inda ta shiga har aka halba su. Kuma aka nuna musu aikin da hotunan da aka ɗauka nata tana can cikin wannan sararin. Sannan ga ta yau tare da su tana nuna musu abun. Kuma wannan abun ban sha'awa da ta yi jawabin cewa iyayenta ne suka ƙarfafa mata. To, na yi kira ga iyaye da maga'isan yara na a taimaka, a haɗa hannu da gwamnati a ba da taimakon da ya kamata na ganin cewa 'ya'yan nan namu sun ci gajiya abin da ya kamata su ci a ko da yaushe.
Masha Allah. Wannan shi ya tuna man da wata gaba mai muhimmanci, Hajiya, kafin mu buɗe layi. Shine wannan yanki namu za ki ga mafi yawanci makarantu na gwamnati an zura ido an bar ma gwamnati ita kaɗai. Bayanin ki na farko kin yi bayani kan abin da ya shafi tsoffin ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki, masu zarafi da sauransu. Wani ƙoƙari wannan hukuma taki ke yi na jawo su a jika, na ganin su ma sun ba da gudunmawar da ya kamata su bayar don ciyar da ilimi gaba waɗannan makarantu?
To, kamar yadda nake nuna ma shugabannin makarantu, ni kaina lokacin da Allah ya nufi ina shugaban makaranta, abin da na yi amfani da shi shine biyayya ga masu gari, wato uwayenmu sarakuna da malamai. Ba wani abun da nake face tare da SBMC ɗina da PTA. A ko da yaushe muna taruwa da su, muna zastawa abin da ya kamata a yi da abin da ya kamata a yi wa makaranta. Kuma alhamdulillah, a lokacina akwai abubuwan da na yi ma makaranta ta hannun PTA.
Wanda ba gwamnati ta yi ba.
Wanda ba gwamnati ta yi ba. Musamman akwai lokacin da gwamnan jihar tsohuwar Sokoto kenan, Yakubu Mu'azu, a WATC ya yi, ya ƙaddamar da taron nan na PTA, abin da za su taimaka ma makarantu na kowace makaranta. Kuma ya ba mu taimako muka gina su kicin ne da clinic da cikon makaranta da gyare-gyare da sayo kayayyaki waɗanda suke, alhamdulillah, a lokacin ya taimaka mana.
Musamman kujerun zama da muka yi ma yara, sun san cewa kullum muna nuna musu cewa kuɗin iyayensu ne. So ana ta kulawa, kuma su iyayen sukan kawo ziyara a makaranta.
Su gani da
So a yanzu ma ina ba shugabannin makarantu wannan shawara na a koda yaushe su liƙe ma, su kasance suna tare da sarakunanmu, domin su za a zo binciken su gurinsu, kuma su suka san abin da gari ke buƙata, kuma su za a tambaya ƙoƙari da kasawarsu.
Kuma tsani ne na isa ga wani mai zarafi da zai iya wani abu.
Kwarai kuwa, Wanda shike suna iya kira. Kwanan nan ba da daɗewa ba a garin Maradun an zo gyaran makaranta, sarki ya nemi izinin a bashi zai gyara wata makaranta. Wasu 'yan garin ne suna son su ba su da nasu gudunmawa, sai ya kasance aka ba da makarantar Maradun, ana can ana aikin. A nan Bungudu ga yanan iyaye ne da maga'isa masu son ilimi ya ci gaba, an yi mana ɗakin gwaji na ICT, an sa kuma computers ɗin, an gyara musu ruwa, an shimfiɗa duk abin da ya kamata. So ga suna ayyuka da yawa waɗanda SBMC ke yi cikin makaranta. Kuma alhamdulillah, abun gwanin ban sha'awa, saboda irin yadda mai daraja gwamna ya rungumi sha'anin ilimi, sai ya kasance kowa son yakan ya shigo ciki a yi shi.
Ya ba da tashi gudunmawa.
A skill acquisition, ɗan majalisar tarayya na Gusau da Tsafe ya shiga makarantun nan, musamman na 'yan mata, ya ba su taimako na skill acquisition.
Wuraren koyar da sana'o'in hannu.
Wato sana'o'i. Kuma a Samaru ma ga ɗaki can ya gina wanda ya fara sa kaya domin ganin cewa dai an tallafa ma yaran nan. Kuma kasancewa yanzu ita sana'a ko kuma koyon sana'o'i yana cikin curriculum na karatu.
A makaranta.
To ita gwamnati kanta ta ƙarfafa, kuma muna jan kunne a ko'ina, muna jan kunnen su na su ga cewa an tanadi wurin da ake koya ma yara sana'o'i. A makarantun nan mu da aka kafa guda tara na science da technical da kuma entrepreneur, kowace mazaɓar ɗan majalisar dattijai akwai uku ɗin nan.
Guda uku, tara kenan.
Guda tara kenan. Akwai Gumi, akwai Unity Gumi, akwai makarantar 'yan mata ta Talatan Mafara da kuma Bakura.
Zamfara ta yamma kenan.
Wato a can wancan ɓangare. A nan kuma tsakiya akwai WATC, akwai Sambo Ɗan Ashafa, akwai science. Sannan wancan ɓangare na Ƙaura kuma akwai GTC Ƙaura, akwai GGCSS Moriki, akwai science ta Shinkafi.
Tara kenan.
So gaba ɗaya dai ba a bar sha'anin sana'o'i a ƙasa ba, kuma muna ƙara kira ga waɗanda suke masu hannu da shuni su taimaka domin a ƙara ci gaba da waɗannan abubuwan da ake yi a cikin makaranta.
Masha Allah, muna fatar Allah ya tabbatar da hakan. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin shugabar hukumar kula da ilimin manyan makarantun sakandare ta jihar Zamfara, Hajiya Hauwa Kulu Ibrahim Na'ana. Kawo yanzu dai kun ji matashiya, inda aka fito da inda ake game da aikace-aikacen ita wannan hukuma. Kusan lokaci yayi da za mu buɗe layi don baku damar bugo waya ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu da muke tattaunawa a kai. Lambar da za mu yi amfani da ita sai dai a wannan mako ta sha bamban da ta sauran makonni saboda tangarɗa ga waccan. 08065717901, 08065717901. Wannan ita ce lambar da za a kira a same mu don yin tambaya ko ba da gudunmuwa mai ma'ana a wannan maudu'i da muke tattaunawa a wannan makon. Idan kuma an kira an same mu, a yi ƙoƙarin yin nesa da akwatin talabijin ko rage murya don ba mu damar jin ku tangaram. Sai mun ji daga gare ku. Kafin mu soma karɓar waya, Hajiya, bari mu koma ɓangaren abin da ya shafi dangantaka tsakaninku da wato ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara. Ya za ki bayyana dangantaka da ke tsakaninku?
Ai alhamdulillah, kamar yadda na fara magana, wato kasancewar an yi sa'a ta kowane ɓangare. Ba wai gwamna kurum, har da kwamishinan mun yi sa'a, wanda yake tsohon malami ne, tsohon shugaban makaranta ne, tsohon jami'i ne na UBE, kuma yanzu gashi Allah ya kawo shi yana kwamishina na ilimi.
Kuma mai kishin abun. Ko da yake makaranta, kowa ya san irin rawa da ya taka na ganin cewa an inganta ilimi a cikin jihar Zamfara. To kuma a ƙofar shi buɗe take. Wanda ya san Malam Wadatau Madawaki ya san mutum ne wanda yake mai sauƙin kai. Idan dai kana da matsala kana son ya taimaka maka, to sai ya wuce ka wurin son ya taimaka maka. A ko da yaushe muka kai kukanmu, yana share mana hawayenmu. Kuma muna godiya ga irin wannan domin ya ƙarfafa mana mu ci gaba da aiki wanda yake sai mu ce kamar ba mu da matsala. Insha Allah.
Kun yi dace. To ina ga mun soma samun kira. Yanzu ko da na huɗu ashe wayar rufe take. Sai yanzu na buɗe tana flight mode. To a dai ƙoƙarin yin nesa da akwatin talabijin da a kira don mu ji ku tangaram. A 08065717901. Assalamu alaikum. Wa ke magana? To Malam Mas'ud bayan NTA, kana tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau, me gudunmawa ko tambaya a cikin shirin?
To masha Allah, da farko ina ma Hajiya barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai.
To masha Allah, kuma na ji jawabin da na nasarorin su na da suka samu tun bayan da aka kafa wannan ma'aikata.
Na'am.
To abin da ke tambaya Hajiya akan akwai kwanakin ba nake jin labarin an ce wai daga nan gaba zuwa za a fara yin SSCE da kwamfuta a Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
To na ga kuma irin munan jihohin mu na arewa muna da 'yan matsaloli musamman ga yaran mu. To akwai wasu ƙoƙari da ita hukumar ta take yi na ganin cewa in al'amarin nan ya zo za mu yaran mu za su samu nasara ga wannan al'amari, to shi nake so tambaya.
To masha Allah, muna godiya.
To masha Allah, alhamdulillah. Wannan yana da kyau saboda a gaskiya irin yadda mai daraja gwamna ya taso ma abun a yaba ne. Kamar yadda na yi magana, duk makarantar da ya gyara sai an yi mata wannan ɗaki na kwamfutoci.
Kwamfuta.
Kuma yanzu idan mutum yana son ya gani, ya je Sambo Ɗan Ashafa. Muna da ɗakuna sama da ƙasa wanda yake ɗauke da kwamfuta fiye da 450. Kuma wadda NSEC ta fara, wato ita tamu hukuma ta Abuja, a Shinkafi za a zuba kwamfutoci 250. Kuma duk sauran makarantun ne, shirin da ake ciki shine a tabbatar da an samu wa'annan CBT centers.
Cibiyoyin rubuta wannan jarabawa da
Rubuta wannan jarabawa da kwamfuta. Sannan kuma lalle an ce za a fara, amma yanzu an ɗaga shirin zuwa wata shekara. Amma mu ba shine abun nan ɗinmu ba. Muna nan muna yawo, muna shiga cikin makarantun nan mu, domin mafi yawanci suna da waɗannan ɗakunan na computers ɗin.
Ɗakunan. Sai dai ba computers.
Sai dai akwai su, sai dai ka san halin ɗan adam. Muna dubawa mu ga waɗanda suke aiki an ci gaba da aiki da su, waɗanda ke buƙatar gyara kuma An gyara.
gyara.
Kuma mun tura musu takardu na duk waɗanda suke da buƙatar gyara su turo muna domin a gabatar mu gwamnati ta yi wannan gyara. Kazalika ma mu mun ɗauki tanadin ko kuma
Nauyi.
Lambobin da makarantun nan mu dai waɗanda suke da buƙatar waɗannan ɗakunan domin a ga cewa an tabbatar an yi nasarar abun. Insha Allahu tare da Dauda ba za mu ji kunya ba. Kuma abin da ɗaya muke so, iyaye su ci gaba da ba da goyon bayan su, su riƙa ma gwamnati abin da ya kamata. Kamar yanzu ana batun aje hutu, in kana da kana iya ka an fara koya ma yarinyarka ko yaronka, amma a makaranta cikin yardar Ubangiji za a koya musu. Kuma an fara ma a halin da ake ciki, wanda shike ba wai a sakandare ba, har tun daga firamare. Akwai primary schools ɗinmu da suke da wayannan.
Don haka ya kamata ko da aka kai wa matakin ƙwarai.
Ko da aka kai wa mataki, to Shine mu kiran da muke, iyaye su fara, don idan kan lura, duk da ba mu haɗa kanmu da su, amma dai kuma in mun yi niyya sai mu wuce su.
Kwarai da gaske.
A wato Turawa ko kuma mutanen da ba na nan ƙasar ba, za ka ga yaro ɗan shekara 3 da zaran ya fara taɓe-taɓe an fara koya mishi kwamfuta. Ko da yaka shiga daycare ɗin nan, Ya iya.
Ƙwarai.
Kuma mu kanmu ɗin yanzu haka idan ka je wani gida za ka ga an miƙa ma yaro Waya yana wasa da ita.
waya.
To daga wasan nan, maimakon a bari suna ta game da mi da mi, to a fara nuna musu yadda suka hitowa da al'amuran. Ina da yaƙini na cewa kamar yadda muka kai mun yi tanadi mun kai, kuma insha Allah ga yadda muka ga mai daraja gwamna yana ya yi hannu biyu da ƙoƙon mu na sauran abubuwan da muke da buƙata, insha Allahu za a ci gaba a cikin wannan.
Masha Allah. Fatan mu dai kafin a kai ma gabar da za a so mu rubuta wannan jarabawa ya zan cewa babu wani haufi.
Da yardar Ubangiji yaranmu za su iya. Insha Allah.
Masha Allah. To Allah ya tabbatar da haka.
Amin. Abin da na ko da yake na yi maganar shi. Su kamu hukumar mu ta NSEC. Na yi magana cewa sun turo muna ana training online na malamanmu. To wato malamai 25 biyar ana yi musu sati shida shida na training, kuma a sake ɗiban wasu.
Bangaren kwamfuta ɗin?
Ɓangaren kwamfuta. So kaga ba amma tashi aka je can ko kuma a ce sai an taru nan ba. Kana cikin ɗakinka.
An sauƙaƙa.
An sauƙaƙa al'amarin.
Masha Allah. To duka waɗannan abubuwan da ake yi, Hajiya, ana yin su ne don a ganin koyarwa da koyo ya inganta a makarantunmu. Kawo yanzu wani tasiri za a yi cewa wannan hukuma taku ta lura da shi na waɗanga abubuwan da ake yi, musamman ɓangaren ɗalibai?
Ba da goyon bayan jama'a da maraba da abin.
Bari mu ji wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa ke magana?
Alhaji Bello, barka da yamma.
Yawwa.
Malam Muhammad ne daga nan Damba.
To Malam Muhammad, me gudunmuwarka? Kana tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau.
Ok, to ina ma Hajiya barka da kenan, yana kallon ku.
Masha Allah.
Ina muku fata alheri da kai da Hajiya, ita ma Allah kare ta, Allah ba ta nasara ga dukkan ayyukanta.
Masha Allah.
Amin, amin.
Amin.
Akwai tambaya ko shawara?
Eh to, shawara dai sai dai godiya ga gwamnatin jiha da mu malamai muke samun albashi 25, 24 ga wata.
Masha Allah. Ta.
Gaskiya muna jin daɗin al'amarin nan ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, Allah sa ya ɗore.
A mana godiya ƙwarai, gaskiya muna jin daɗi.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan godiya ce da fata alheri. Na'am Hajiya, ina magana ƙila a ga tasirin wannan ƙoƙari ɓangaren haziƙanci ko ƙwazon ɗalibai a makarantu. Kun lura da wannan? Cikin wayannan shekaru?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Na'am.
Ko jarabawa, sakamakon jarabawa da muke jiran a yi mana analysis, amma dai ɗan dubawa da farko mun ga an samu ci gaba. Yara sun samu kuma sun da yawansu sun nuna sha'awarsu na ci gaba da karatun. Wannan matsalar da muke fama da ita ta sha'anin tsaro, to ta fara kawowa saboda me? Iyaye sun fara ba yaransu dama ta su je su yi karatu. Idan muka duba, bayan yaro ya ƙare kuma ya ci, ba wurin zuwa saboda me? Duk da su makarantun nan kama Polytechnic ta Ƙaura, ai sorry, Polytechnic ta Mafara da COE Maru suna samun ƙarancin ɗalibai.
Maru, na'am. Ɗalibai, ƙwarai da gaske.
To amma yanzu abin yana ɗauka wani sauyi, ganin cewa an ɗauki mataki na ganin an inganta tsaron waɗannan wurare da kuma buɗewa, musamman scholarship da aka fara baiwa yara.
Suna
Babban jin daɗi shine yadda mai daraja gwamna ya taimaka ma waɗannan ɗalibai da suka samu matsala a Sudan. Aka dawo aka kai su Usman Dan Fodiyo, kuma aka ɗauko lakcarorinsu daga can suka zo suka yi musu jarabawa a nan. Mafi yawancinsu duk sun ƙare kuma sun ci sun har kuma ya ba su aiki automatically.
Suka kammala
Waɗanda suka je Cyprus da waɗanda suka je India, mun ga cewa kwanan nan 'yan Cyprus da yake su nasu ya samu matsala, amma an kai ƙarshe kuma ga su can an kai su wasu universities don su yi. Akwai waɗanda suka je a nan Southwest, wata private university, wanda suke sun kasa ansa jarabawa su saboda an ba su scholarship amma gwamnati bata biya ba. To mai daraja gwamna ya biya kuɗin. Iyaye ma da suka biya an hana su, an ce sai dai gaba ɗaya. To Alhikima. To insha Allahu ga irin waɗannan abubuwa mun ga yara da yawa, kuma mun ga yadda ake zuwa wurin mu neman Nan da yadda 'yan majalisunmu ke ba da taimako, suna ba da forms na JAMB da kuma taimaka, musamman nan kusa shi Kabiru.
Registration.
Kwarai kuwa, kamar shi dan majalisar Gusau da Tsafe da kuma shi Ikra, shi Dattijo Ikra Bilbis, irin da sauransu duka dai, da kuma har da waɗanda ba ma cikin gwamnatin ba, irin yadda suke ba da goyon baya, kamar shi tsohon gwamna da kuma wannan mai wakiltar Bungudu da Maru, suna taimakawa ganin cewa ɗalibai sun tahi. To idan yara na zuwa, za ka ga cewa an gane abin da ake yi. Yaranmu sun samu, yanzu haka muna da fiye da 800 a FUG wanda shike da babu su, kuma muna sa ran za a ci gaba da samu haka nan. Wayannan nan ƙasa-ƙasa ga su nan suna zo muna, su ma mutane suna ba da sha'awar su na su buɗa a taimaka musamman wurin na kiwon lafiya. To kuma gashi nan ana samun nasara a kai. Sakamako ya yi kyau. Insha Allah za mu fito da sakamakon ba da daɗewa ba.
In dai gwamnati na yi kuma sauran jama'a suna ba da gudunmawa, sai a gudu tare a tsira tare insha Allah.
Insha Allah.
Ratar da aka yi ma wannan jiha, insha Allah nan gaba kaɗan za a ciki ta.
Insha Allah. A ya nuna ai. Ga nan mai daraja gwamna yana samun kyaututtuka na yabo na Award of Excellence. Kwana 9 da suka wuce ya samu na shugaban ƙasa. Kuma sati da ya wuce ya samu na Jami'a Ahmadu Bello, sun karrama shi. Jiya jiya kuma ya samu
na lafiya a matakin karkara.
Matakin karkara. To wannan mu muna jin daɗi, yana ba mu ƙarfin gwiwa na ganin cewa abin da ake ana yin daidai.
Nan gaba kaɗan muna wata za a samu ɓangaren ilimi.
Insha Allah. Da an zo kansu za a samu, saboda da wuya a samu wanda ya yi aiki kamar yadda shi His Excellency ya yi muna a cikin jihar Zamfara.
Masha Allah. Wani ɓangare mai mahimmanci, Hajiya, a wannan fage shine, Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ke magana?
Kuna magana da Malam Manir daga bayan NTA.
To Malam Manir, kana tare shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau. Wace gudunmawa ko tambaya gari ka?
Na kira ne ma mayan bakin ka barka da zuwa.
To suna jin ka.
Barka
Kuma mai musu godiya dangane da biyan kuɗin jarabawa da aka yi mana bayan mun ƙara jarabawa mun tsara waye da ni ba a biya mana ba domin mu samu mu ƙara karatu mu zuwa gaba.
To alhamdulillah.
Amma kuma yanzu sai gashi Allah cikin iko ne ta huwa mai daraja gwamna Dauda Lawal da kuma su waɗanga makarabai da ya sa wurin, an biya mana kuɗin jarabawa, kuma mun anshi jarabawa mu yanzu haka mun cika abin nan admission, za mun samu admission, za mu je mu yi karatu.
Masha Allah.
Bisa ga wannan muna musu godiya, Ubangiji Allah shi riƙa masu, shi musu jagora, kuma ya tabbatar da alheri, ya sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai.
Samu yadda kuka to lahiya, Allah shi bai da ku gidajen ku lahiya.
Amin, amin.
Muna godiya.
Gode, mun gode. Malamin ku zama lahiya.
To alhamdulillah, Allah ya bada sa'a.
Allahumma amin.
Muna godiya. Wannan shi ma godiya yi.
To masha Allah.
Tsohon ɗalibi ne.
Daman abin da Allah yake so kenan, idan aka yi maka mai kyau ka gode, sai a ƙaru insha Allah. Idan mutane suka ci gaba da godiya ga irin abin da ake masu, to Allah zai ƙara buɗe hanyoyi domin a ci gaba da yi masu abin da ya wuce haka.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya muna godiya ga iyaye da sarakunanmu. Suna ba mu goyon baya. Wannan goyon bayan da suke bamu yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Suna sa idanu a cikin makarantun nan mu, abinda duk ke gudana suna sanar da mu, wanda ba mu sani ba, wanda ma muka sani sai su ƙara mana haske na a ci gaba. Kuma suna nuna mana suna tare da makarantun nan mu yadda ya kamata. Mun yi zama da uwayen ƙasa kamar yadda muka yi magana monitoring da evaluation, to sun yi zuwa akan kwamiti-kwamiti ya fi a ƙirga. Kuma wanda shike daga ƙarshe ma har suka samu kansu conflict resolution.
Alhamdulillah.
To a gaskiya mun gode ƙwarai.
Ko da ma aikin su ne, Hajiya, inda aka fito idan aka tura malami ko shugaban makaranta a ƙauye, wajen uban ƙasa ko hakimin ƙauyen nan zai fara zuwa. Saɓanin yanzu.
Za ki ga mahi yawanci kila sai a kai malamin makaranta, shi uban ƙasa bai sani, shugaban makaranta bai sani ba.
Ba mu wasa, za mu rinka kai musu ma posting don su ga waɗanda an ka kai musu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Kana magana da Faruk Umar.
Malam Umar Faruk, barka da warhaka. Kana tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau.
Lalle ina nan ina kallon ku, kuma muna samun gamsuwa da irin bayanan da ita babbar bakuwa ke ta korawa.
To, alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am. Kuma bakin gaskiya mun samu gamsuwa game da yadda ayyukan wannan hukuma ke tafiya.
To, alhamdulillah.
Da yake jihar na da shugaba nagari, kuma muna da tabbacin Allah yadda duk wata gudunmuwa zai ba wannan hukuma.
Alhamdulillah.
Illa dai muna mata fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya riƙa mata, ya kuma sa a samu ci gaban da ba a taɓa samu ba.
Amin. Amin.
Na'am.
To, masha Allah.
Muna mata fatar Allah mai da ita gida lafiya, kuma wannan tasha ta NTA Gusau gaskiya muna samun gamsuwa ga irin shirarruwan da kuke kawowa masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, don mafi yawanci gaskiya ban samun gamsuwa da labari sai na gan shi a wurin ku, shine sa ban yadda in rasa lokacin da kuke labaran ku.
Masha Allah.
To, alhamdulillah. To, alhamdulillah. Malam Umar Faruk.
Gaskiya muna yaba muku sosai, Allah ya riƙa muku.
To, amin, amin.
Masha Allah.
Muna godiya.
Muna godiya.
Muna mata fatar Allah mai da ita gida lafiya.
To, Allahumma amin. Mun gode, Malam Faruk Umar.
Mun gode ƙwarai.
Masha Allah. To Hajiya, kusan lokacin da aka yi bamu wannan hili ana nuna man ya kawo jiki, amma na san duk da waɗannan tarin nasarori da aka samu ba za a rasa ƙalubale ba. Me muhimman ƙalubalen da wannan hukuma ta kuke fuskanta yanzu haka?
To, ko da yake ƙalubale ya zo ƙarshe, amma da ɗan saura. Babban ƙalubale shine lokacin da muka fara an yi doka amma ba a gabatar da ita ba.
A majalisa?
Eh, amma kwanan nan an gabatar, kuma muna nan muna nazari a kanta. Abinda duk ta ƙunsa za mu yi, za mu ci gaba da yin aiki domin aiki da doka shi ya fi.
Ƙwarai ya fi. Ƙwarai, ƙwarai.
A can ma da muka je Abuja sai da suka yi maganar dokar. To, bisa ga wannan ne aikinmu zai fi inganta. Sannan ƙalubale na biyu shine sha'anin tsaro. Amma cikin yardar Ubangiji, kamar yadda na ce, iyaye da maga'isa suna ta ɗaukan matakai da ya kamata. Sai dai malamai da yake kuma gurinmu ne muna kuka ko mun miƙa kukanmu ga mai daraja gwamna na ya kasance duk wata makaranta an samu gidaje aƙalla uku. So that ya kasance wanda ba ɗan gari ba ma in an kai shi, domin yanzu shirin da ake kowa a mai da shi garin shi, to za a samu matsala don wasu ba su da cikakkun mutanen da suke da buƙata, kuma wani ɓangare ma zai fi wani ɓangare. To idan Allah ya yarda muka samu wannan biyan buƙata, za mu ga cewa abubuwa sun mana sauƙi.
Masha Allah. To muna fatar Allah ya biya waɗannan buƙatu.
Su Babban abun shine dai sha'anin kayan aiki. Wanda suke kuma an fara ba mu, kamar dai motar da muka ce an ba mu, alhamdulillah, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon amfani da ita yadda ya kamata.
To masha Allah. To wannan sai dai a haƙuri, kusan lokaci yayi mai kira. A masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a shirin Me Muke Ciki na wannan makon, inda muka karɓi bakuncin shugabar hukumar kula da ilimin manyan makarantun sakandare ta jihar Zamfara, Hajiya Hauwa Kulu Ibrahim Na'ala, tare da 'yan tawagarta. Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan dama da aka samu aka amsa goron gayyatar mu.
Mu ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya ta musamman ga 'yan tawagar ita Hajiya da suka hada da Malam Hassan Kabiru Tsafe, daraktan mulki na ita wannan hukuma, da Malam Mukhtar Hamza Gusau, daraktan sanya ido da tantance, wato monitoring evaluation, da kuma Hajiya Hauwa Umar Faruk, darakta mai kula da lamuran makarantu. Na ga shi ma wani kila darakta ne ya shigo bayan da muka soma, shi ma muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin daukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da kuma salamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
To tashi wata nana. Wa za ya mai da halin na wadi? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tana. Ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tana.
Wa za ya mai da halin da tabbata tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin da wadiyo